Wallahi da za a baka duniya da abin da ke cikinta, da baka yi gurin ka kashe, ko da ba ma ka kashe mutum ba, ko da ka zubar da jini, digon jinin ɗan adam, wallahi da baka yi gurin ka aikata ba. Amma za ka ji wani yana lissafi, shi mutum 10 kawai ya kashe, wai mutum 10 kawai. Akwai wata mata da aka kama tana faɗin wallahi ita bata daɗe tana yi ba, ita mutum 30 kawai ne, mutum 30 ko mace, wai bata daɗe tana yi ba. Only 30 people, only, only, kalma only, ran mutum ɗai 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 har mutum 30. Uwa 30 ta duka ta yi naƙuda, naƙuda 30, an haihi ɗa 30 ke kashe. Kuma abin da kike faɗi wai only. Wanda shi a gurin Allah kashe mutum ɗaya yana daidai da mutum ya kashe mutanen duniya ga baki ɗaya. Kuma annas tun da zamanin Annabi Adam ka fara kisa har ɗan autan 'ya Adam, ba wai waɗanda suke rayuwa yau kurun ba. Duka wani mai karɓa sunan ɗan Adam, mai karɓa sunan mutum, ka kashe Annabi Adam, ka kashe Annabi Nuhu, ka kashe Annabi Ibrahim, ka kashe Annabi Musa, ka kashe Annabi Isa, ka kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kashe sahabbai ga sunan su Abubakar As-Siddiqul Akbar, su Umar Al-Faruq, ka zo ka kashe su Imamu Malik, ka zo ka kashe su Imamu Bukhari, ka zo ka kashe su Ibnu Hajarin, ka zo ka kashe su Imamu Suyuti, ka dawo har su Dan Fodiyo ka kashe. Sannan ba su kaɗai ba, duk mutanen duniya ga baki ɗaya ka kashe su, tun daga Annabi Adam har ɗan auta ya Adam. To a gurin Allah wanda ya kashe mutum ɗaya yana daidai da wanda ya kashe waɗannan gabaki ɗaya. Yana a Suratul Ma'ida, Allah maɗaukakin sarki ke cewa min ajli zalika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها.